To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Za a kori Karima matar Malam da Sajida a fim ɗin Manyan Mata. Ko mai ya faru? Ku ƙara gyara zama ku biyo mu a cikin tasha mai albarka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wasu dalilai ne yasa za a kori waɗannan jaruman ƙwaya biyu na Manyan Mata, bisa yadda ake gargaɗin su da suna yin over acting, amma sun ƙi ji sun ƙi gani. Sajida da dalilin da yasa za a kore ta a Manyan Mata, bisa yadda aka kama ta da wata ɓarna ta a fim ɗin Labari Na, aka gaya mata ta gyara kuskurenta, amma ta yi buris kunnen uwar shegu. Hakan ne yasa Abunur Investment, shugaban fim ɗin Manyan Mata, ya kore ta, ko kuma a ce ya gargaɗe ta, ko kuma zaɓin tara irin waɗannan ƙwaya biyu. Yanzu idan kai ne misali wannan abun ya kasance da kai, a'a tarar za ka biya ko kuma a'a gwara ka yadda a kore ka tarƙashi, saboda wannan tsanani ne mai zurfi kuma tsanani ne mai tsada. Hakan ne yasa Abunur Investment yake gaya wa duniya kuma yake shirintawa abokanansa na masana'antar Kannywood, ya ce ya kamata dole sai an tashi tsaye an tsaftace sana'a, saboda 'yan matan Kannywood idan ba rufe ido aka kansu ba, ba fa za a cimma gaci ba. Hakan ne yasa yake gaya wa 'yan uwansa da abokanan aikinsa shawara mai ɗorewa. An kama ta da wasu abubuwa tun a fim ɗin Manyan Mata, ma'ana Sajida ɗin, tun a fim ɗin Labari Na, bisa yadda ake gaya mata wasu abubuwa da take yin over acting, amma ta kunnen uwar shegu. Kuma abin da ya ƙara ƙonawa Saira Mubis rai, tun a fim ɗin Labari Na yake ce mata abin da take yi tana yin over acting. Hakan ne sa ta yi shiru kamar ba ta san me yake faɗa ba. Kuma da zarar fim ɗin Manyan Mata, Abunur Investment ma an ja mata kunne a wannan kamfanin, amma shi ma ta yi furis da zancen kamar ba da ita ake ba. Wannan dalilin ne yasa fim ɗin Manyan Mata suka yi mata wannan abubuwan, kuma suka ce abin da wannan ma za su yi mata shi. Hakan ne yasa jama'ar da suke saurara fim ɗin Manyan Mata suka ce gaskiya abin da Abunur Investment yanke a kanta ya yi daidai. Wasu kuma suna tofa albarkacin bakin su, suna cewa an yi son kai a cikin wannan hukunci. Guda daga cikin manya-manyan jaruman Abunur Investment sun fito sun nuna abubuwan da ake shirin yanke ko kuma ake shirin zartarwa akan waɗannan jaruman ƙwaya biyu, amma Abunur Investment mai kamfanin kenan ya ƙi amincewa da roƙon nan, sannan kuma ya ƙi karɓar wannan roƙon. Ya ce wannan ba abu ne wanda za a ce za a ƙyale ba, saboda idan aka ce za a ƙyale su ci gaba da wannan abun, to fa za a daɗe a guri ɗaya. Wannan dalilin ne yasa kamfanin Abunur Investment suka ce tabbas za su sallame su, kuma ba sallame su ba za su yanka musu tara da kuma zaman sati 3 a ƙasa. To fa ku za ku ji abubuwan da ya sa Karima ita ma abin ya biyo ta kanta, bisa yadda take faɗa wa Abunur Investment wata magana. Abin da ya sa Abunur Investment ita zai sallami Karima, wacce aka fi saninta da Jamila Nagudu a fim ɗin Manyan Mata, saboda ta kare doka har kashi uku, bisa yadda ta ɓata wa jama'a a rai a gurin location. Sannan kuma laifinta na biyu, ta faɗa wa Abunur Investment Boys wata magana wacce bata dace ta faɗe ta. Ta tura wa Abunur Investment wani message mai kama da zagi. Wannan dalilin ne sa manya-manyan jigajigan fim ɗin Manyan Mata suka goyi bayan tabbas Karima ya dace a kore ta, saboda abin da sa ta wannan abun ba komai ne ya sa Karima ta wannan abun ba, saboda tana kallon kanta ita babbar jaruma ce, kuma ba za ta iya koruwa ba, kuma babu wanda ya isa ya kore ta. Hakan ne yasa aka nuna mata ba ta je ko ina ba kuma ba ta je komai ba.